Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, ga Sarfilu da kanun labarai.
Hukumar samar da abinci ta duniya ta gargaɗin cewa yaƙin Sudan na fuskantar barazanar haifar da matsalar yunwa mafi muni a duniya. A ƙarshen makon nan ne ake sa ran zuwan wakilan Amurka da Isra'ila a birnin Alkahira domin sake matsa ƙaimi na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Daga nan za a ji cewa jami'an Ukraine suna ƙara ƙulla alaƙa da ƙasar India, suna neman more tattalin arziki tare da fatan kawar da babbar ƙasar daga alaƙar ƙud da ƙud da abokiyar gaba ƙasar Rasha.
Kanun labaran kenan. Idan shirin ya shiga Najeriya, za ku je da 'yan ƙungiyar Shi'a, wato almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, suka gudanar da zanga-zangar marawa Falasɗinawa baya kan yaƙin da ake yi a Gaza a sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Zanga-zangar dai mai taken Kudus ta gamu da fushin jami'an tsaro, musamman a Abuja da Kaduna.
Irin wannan taro da wannan gangami shi muke iya yi. Da kamata a ce yanzu mun aika da gudunmuwa ta kaman dala biliyan 1 mu aika ma 'yan Falastinu su ci abinci, su gyara gidajensu.
Za kuma a ji cewa yayin da al'ummar musulmi ke dab da kammala ibadar azumin Ramadan, aiwatar da shirin gwamnatoci na ciyar da mabukata a cikin wannan watan na cin karo da kalubalen zargin almundahana, inda ake tuhumar wasu daga cikin jami'an gwamnati da hannu. Irin wannan zargin ne da ya sanya gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya dakatar da guda daga cikin kwamishinoninsa tare da ba da umarnin gudanar da bincike domin gano yadda aka yi. Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Kamar kowace Asabar, yau ma muna tafe da shirin A Dawo Lafiya tare da Baba Yakubu Makeri. Muna kuma tafe da tasirin azumi albarkacin wannan wata na Ramadan. Amma fa duk sai bayan Sarfilu Hashim ya karanto labaran duniya kashin farko.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniyan. Yayin da take gargaɗin cewa yaƙin Sudan na fuskantar barazanar haifar da matsalar yunwa mafi muni a duniya, kuma samar da abinci ta duniya ta faɗi jiya Juma'a cewa a ƙarshe ta yi nasarar shigar da kayan abinci da ake buƙata yankin Darfur mai fama da rikici a karan farko cikin watanni. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ayari biyu ne suka tsallaka kan iyakar ƙasar Chadi zuwa yankin Darfur a ƙarshen makon da ya gabata, ɗauke da tallafin abinci mai gina jiki ga mutane kimanin miliyan 4 a arewaci da yammaci da kuma tsakiyar Darfur. Ta ce an amincewa aikin da aka daɗe ana jinkiri bayan tattauna masu tsawo da aka yi na sake buɗe hanyoyin ayarin motoci bayan da sojojin Sudan suka soke izinin gudanar da hanyoyin jin kai daga Chad a watan Fabrairu. Lenny Kinsley, jami'in sadarwa na World Food Program na Sudan, ya ce ayyukan kan iyaka daga Chad zuwa Darfur na da matuƙar muhimmanci wajen kaiwa ga al'ummomin da yara da ke mutuwa saboda rashin abinci mai gina jiki. A ƙarshen makon nan ne ake sa ran zuwan wakilan Amurka da Isra'ila birnin Alkahira domin sake matsakaimi na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da musayar fursunoni a yaƙin da ya shafa kusan rabin shekara. Gabanin tattaunawar, shugaban Amurka Joe Biden ya rubuta shugabannin ƙasashen Masar da Qatar wasiƙa, inda ya buƙace su da matsa lamba kan Hamas da ta amince da kuma mutunta yarjejeniyar, in ji wani babban jami'in gwamnatin ƙasar a daren Juma'a. Amurka da Qatar da Masar sun shafa tsawon watanni suna tattaunawa a bayan fage domin sasantawa da za ta kai ga musayar waɗanda aka yi garkuwa da su da fursunonin Falastinu, amma ba su kai ga cimma buri ba tun bayan tsagaita wuta da aka kwashe mako guda ana yi a watan Nuwamba. Fadar White House ta tabbatar da cewa za a gudanar da shawarwari a ƙarshen wannan makon a birnin Alkahira. Sai dai ba ta yi tsokaci kan rahotannin kafafen yaɗa labaran Amurka na cewa daraktan hukumar leƙen asirin CIA Bill Burns zai halarta ba, tare da shugaban leƙen asirin Isra'ila David Barnea da Firaministan Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al-Thani da kuma jami'in leƙen asirin Masar Abbas Kamel. A ɗaya ɓangaren kuma, jiya Juma'a sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa yara na mutuwa a Gaza saboda yunwa da rashin ruwa, kuma ana buƙatar samar da hanyar isar da agajin ceton rai cikin gaggawa. Lokacin da aka rufe ƙofofin shigar da agaji, ana buɗe ƙofofin yunwa, Antonio Guterres ya shaida manema labarai. Ya ce yayin da ake shirin cika watanni 6 a yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas a ranar Lahadin nan, hanzartawa, girman buƙata da rashin mutuntawa na yaƙin na nuna yaƙin a matsayin ɗaya daga cikin rikice-rikice mafi muni ga fararen hula Da ma'aikatan agaji da 'yan jari'a da kuma ma'aikatan lafiya. Ya sake nanata yin Allah wadai da harin ta'addanci da Hamas ta kai kan Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, da kuma kiran da ya na a saki dukkan mutanen da Hamas da sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke riƙe da su ba tare da wani sharaɗi ba. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Sarfilin zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu je ga rahotonmu na farko da zai kai mu Abuja, babban birnin Najeriya, inda 'yan ƙungiyar Shi'a almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky suka gudanar da zanga-zangar marawa Falasɗina baya a yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza a sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Zanga-zangar mai taken Kudus ta gamu da fushin jami'an tsaro, musamman a Abuja da Kaduna. Ga wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka, Nasiru Adamu El Hikaya, da cikakken rahoto.
'Yan Shi'a maza da mata riƙe da kwalaye na adawa da matakan Isra'ila kan Gaza sun yi maci kan tituna da gefen babban masallacin Abuja, suna nuna buƙatar dakatar da yaƙi a Gaza. A Katsina, jagoran harkar musulunci wato IMN ta 'yan Shi'a, Sheikh Yakubu Yahaya, ya ce iya matakin muzaharar za su iya ɗauka don mara baya ga Falastinawa, amma da son samu ne da sun wuce nan.
Irin wannan taro da wannan gangami shi muke iya yi. Da kamata a ce yanzu mun aika da gudunmuwa ta kaman dala biliyan 1 mu aika ma 'yan Falastinu su ci abinci, su gyara gidajensu. Ya kamata a ce dukkan taron mun nan mun yi kuɗi kuɗi, mun tara kamar dala Amerika biliyan 1 mun aika musu, in so samu ne.
A tarihi dai shi kansa shugaban na IMN, Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, ya bullo da ranar ta Kudus don nuna goyon bayan 'yan Shi'a masu mubaya'a ga Iran ga Falastinawan da suke ganin Isra'ila na tauye musu haƙƙi.
Taro ne na farko irinsa don tunawa da ainihin waƙen Kudus. Ga dukkan alamu mu a nan ƙasar mutane suka riga ɗauka tamkar al'amarin Kudus wani abu ne da ya shafi Larabawa ko ya shafi al'ummar Musulmi ko ya shafi ƙasashe biyu, Falastinu da Isra'il. Amma al'amarin ya wuce haka na al'amari ne da ya shafi bil'adama da duk mai mutunci da son gaskiya da amana.
Mai bishara a Kaduna, Fasto Yohana Waidi Buru, na daga masu mara wa tarukan Kudus baya.
Maganan Kudus ba ƙaramin wuri ba ne ga addinai guda uku. Na farko addinin Yahudu, addinin Krista da kuma addinin Musulunci. In kuma ga addinin Musulunci, in an bi diddigi abin sosai, to 'yan Shi'a sun fi doki zurfin maganan Kudus sosai kamar yadda Yahuda suke doka. Shi yasa zafin ya kai ga wani matsayin. To ga Musulmai, Imam Mahdi ya zo, tun ba Shi'a Imam Mahdi ya bayana da Isa alaihi wasallam, to wurin kenan za a sa ta wannan rikici.
Akalla dai an jefa yaƙi mai sa kwalla ga masu muzaharar a Kaduna da tattara sassa a Abuja don kada lamarin ya kai ga inda ba a tsammani. Gwamnatin Najeriya ta haramta ayyukan na IMN zamanin gwamnatin Buhari. Ba mamaki dawowa daga jinya da Sheikh El-Zakzaky kwanan nan daga Iran ya zaburar da 'yan IMN kan ayyukan muzahara. Ba kamar yadda a baya 'yan IMN kan la'anci tsohon shugaba Buhari a muzahara ba, wannan karo ba su ce uffan kan shugaba Tinubu ba. Duk da sun ɗora alhakin matsin tattalin arziki a Najeriya kan ƙa'idojin Bankin Duniya. Gwamnatin Najeriya nata ɓangaren na mara baya ga dakatar da buɗe wuta a Gaza da kuma musamman tallafawa fararen hula. Duk da kan lamarin siyasar duniya tana sara tana duba bakin gatari. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
An gaida Nasiru Adamu da wannan rahoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya sake sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Ga Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
Masu lura da al'amuran yau da kullum na nuna damuwa cewa za a yi amfani da kayan agaji ta hanyar da bata dace ba ƙarƙashin sabon shirin agajin jin kai na ƙasar Thailand ga ƙasar Myanmar da yaƙi ya ɗaiɗaita, saboda rawar da ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Myanmar ke takawa, wacce ta bambanta da ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ƙasa da ƙasa. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce faɗan da aka yi tun bayan juyin mulkin watan Fabrairun 2021 ya raba kimanin mutane miliyan 2.4 da mahallansu, kuma kashi 1 bisa 4 na fuskantar barazanar ƙarancin abinci a ƙasar mai mutane miliyan 54. Ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutane miliyan 18.6 na buƙatar agaji.
Ana zargin sojojin Myanmar da aikata laifukan yaƙi na ganganci da laifukan cin zarafin bil'adama a yaƙin da suke yi, kuma masu bincike sun kiyasta cewa sun kashe dubban fararen hula. Ƙungiyar ƙasashe 10 na ƙasashen kudu maso gabashin Asiya sun amince da ƙudurin Thailand na samar da hanyar jin ƙai don isar da kayan agaji zuwa Myanmar ta Thailand a watan Janairu da ayarin motoci tirela 10 na farko, ɗauke da fakitin agaji 4,000 na abinci da ruwa da suka tsallaka zuwa Myanmar a ranar 25 ga watan Maris. Garin Mae Sot da ke kan iyakar ƙasar Thailand, inda ƙungiyar agaji ta Red Cross ta miƙa kayan ga takwarata ta Myanmar. Jami'an Ukraine suna ƙara ƙulla alaƙa da ƙasar India, suna neman moriyar tattalin arziki tare da fatan kawar da babbar ƙasar da ke yankin Asiya daga alaƙar kud da kud da abokan gaba na Rasha. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya ziyarci India a ranakun 28 da 29 ga watan Maris. Ziyarar farko da wani babban jami'in diflomasiyyar Ukraine ya kai a ƙasar cikin shekaru 7. Kwanaki kafin haka, shugabannin ƙasashen sun yi magana ta wayar tarho. Babban aikin ziyarar Kuleba, jakadan Ukraine a India Oleksandr Polishchuk, ya ce a wata hirar Muryar Amurka, shine maido da babban haɗin gwiwar siyasa. Bangarorin sun amince cewa babban jami'in India zai halarci taron zaman lafiya na duniya da aka shirya a wannan bazara a ƙasar Switzerland da nufin tallafawa ƙasar Ukraine.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai ta Dabo Tumbin Giwa, jihar Kano a Najeriya. Inda wakilinmu da ke can Mahmud Ibrahim Kwari ya rawaito mana yadda gwamnan jihar Jigawa ya taka wa ɗaya daga cikin kwamishinoninsa birki bisa zargin rashin gaskiya a shirin ciyar da mabukata abinci a wannan lokaci na azumin watan Ramadan. Ga Mahmud ɗin da ƙarin bayani.
Cikin wata sanarwa a jiya wadda sakataren gwamnatin jihar Jigawa Bala Ibrahim ya sanya wa hannu, gwamna Umar Namadi ya ba da umarnin dakatar da kwamishinan ciniki da masana'antu Aminu Kanta saboda zarginsa da hannu wajen almundahana a tsarin aiwatar da shirin gwamnatin jihar na ciyar da mabukata a wannan wata na Ramadana. Kwamarin Salisu Mazge Gumel guda ne cikin jagororin ƙungiyoyin ci gaban al'umma, yana bibiyar yadda gwamnatin jihar ta Jigawa ke aiwatar da wannan shiri nata na ciyar da al'umma, la'akari da ɗaruruwan miliyoyin naira da gwamnatin ta keɓe wannan tsari.
Tsarin yayi a takarda, amma babu proper accountability a cikin harkar. Yanzu zaka zo ka ba mace wake kwano 10, gero kwano 10, shinkafa kwano 10, amma babu wani mutum da zai zo shi ya tabbatar da wannan waken kwano 10 an dafa shi, wannan shinkafar kwano 10 an dafa ta. Baya da wannan, kai bendo din da zaka kai kayan, babu wani mutum da zai zo ya tabbatar maka da cewa ka auna wannan kwano goma goma. Sannan na uku, akwai cushe. Zaka ga cewa kamar an ce a yi santa 10, sai ka ga a gari an zo an yi santa 10. Yanzu misali mu a Gumel nan, irin akwai bendo da ya karu wanda sauran bendo ne za su haɗa kuɗi kuɗi kawai su bashi a matsayin ribarsa. Kaga babu checkmating kenan a cikin harkar.
A jihar Kano ma da ke makwabtaka da Jigawan, irin wannan badakala gwamnan jihar Abba Kabiru Yusuf ya gano a tsarin ciyar da mabukata na gwamnatinsa a cikin wannan wata mai alfarma. Kimanin naira biliyan 2 ne gwamnatin ta keɓe wa shirin. A wata ziyarar bazata da gwamnan ya kai ɗaya daga cikin cibiyoyin ciyarwar, ya nuna rashin gamsuwa da nau'in abincin da ake baiwa talakawa.
Mai girma gwamna ya zaga da kansa ɗaya daga cikin cibiyoyin da ake gudanar da wannan aiki, kuma ya ga abin da ake yi ba daidai da yadda ya ba da umarni ba, wanda hakan ta sa ya ɗauki matakin cewa dole dole ne a canja wannan tsari na yadda ake ciyarwa.
Wani zai zata cewa gwamna zai ɗau mataki ne akan waɗanda suka karya wacan ka'ida.
Wannan wajibi ne, tunda wannan magana ce ta mai girma gwamna da idan sai je ya gani, ba labari aka bashi ba.
Sanusi Bature Dawakin Tofa kenan, daraktan yaɗa labaru na gwamna Abba Kabiru Yusuf. Yanzu dai kusan makonni 2 kenan da suka shuɗe, har yanzu babu labari dangane da irin matakin ladabtarwa ko akasin haka da gwamna Abba Kabiru Yusuf ya ɗauka akan waɗanda ya ce suna yi masa zagon ƙasa a wannan tsari na ciyarwa. Dr. Kabiru Sa'idu Sufi mai sharhi ne a